Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin kamar kullum. Sunana Aisha Idris Abdullahi, muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda muka ji Al'amin ya je gurin Gwaggwarabi ya mata kashedin kada ta sake yi wa matarsa goron haihuwa, inda muka ji har abbansa da ummansa sun biyo sa. Yana isa gida ya gaya mata barci zai yi, baya son jin karar wani abu da zai dame shi. Ya kashe wayoyinsa ya kwanta, yana son ya samu barci, amma tunanin yarinyar nan Jidda ya hana shi sakat. Da ƙyar ya yakice ta, barcin ya zo. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Babu sallama ta yaye labule, Bintu ta miƙe a tsorace, haka nan Allah ya ɗora mata tsoron Guggu. Ganinta tare da Ruma Sa'u ya sa Bintu fara'a tana yi masa sannu da zuwa. Ruma ta gaishe ta, ta haye saman kujera tana faɗin wash. Ita kuwa Guggu Rabi da mara ta ci ta fara ruwan bala'i. Rashin kunyar taki ce kika kwaso kika ɗora wa mai sunan sarki? Yaro mai kunya kin sauya shi? Ni zaki turo wa mai sunan sarki ya gaya min magana? Me nai miki, Bintu? Kike son raba ni da jikana? Yaro duk ya rame ya fita hayyacinsa saboda bala'in asiri da ake yi masa? Dan makirci har ki ce masa kina da ciki ko? Wato kina nufin ni na riƙe mahaifarki na hana ki ɗaukar ciki, shi yasa kika turo min shi. To kin yi kaɗan, kuma a kanki zan sauke duk cin mutuncin da ya min. Bintu da idanunta suka ciko da ƙwalla ta dubi Masa'u tana tunanin ko za ta yi magana, amma ko kallon su ba ta yi ba. Tana shirin yi wa Gwaggo magana suka ga Al'amin fuskar nan babu alamun fara'a. Ita kanta Bintu yadda ta ganshi sai da ta ji gabanta ya faɗi. Bare Guggo da ta kasa ci gaba da magana. Rumasa'u ta tashi cike da farin ciki domin lokacin da ya zo bata nan, tana Islamiyya. Ta rungume shi, hannunsa ya ɗauka ya ɗora bisa kanta. Alamin yana kasancewa cikin farin ciki mara misaltuwa idan yana tare da Ruma da iyayensa. A kullum idan ya dubi maraya sai ya ji tarin tausayinsa. Shi yasa Jidda take bashi tausayi da bata san daɗin iyaye ba. Duba Bintu da Guggoyi kamar zai yi magana, sai kuma ya jawo hannun Ruma Sa'u suka fice can baya wajen dawakansa. Sai da ya bi ɗaya bayan ɗaya yana duban su. Sannan ya tsaya wurin farin dokin da ya fi so da ƙauna yana shafa wuyansa. Ruma Sa'u kuma tana ta masa hira. Yaya, anya Gugu za ta so Anti Bintu kuwa? Sai da ya ɗibo abinci ya sa wa dokin a baki sannan ya ce, ai sai ta kashe ta ta huta. Ni na san Jidda ce kaɗai za ta iya maganin Guggu. Insha Allahu da kaina zan ɗauki Guggu in kawo ta Giwa. Na tabbata za ta dawo daidai. Ita ma murmushi ta yi domin Ruma akwai ƙasaita. Ɗibo abincin ta yi ta baiwa farin dokin mai kyau kamar yadda ta ga yayanta yayi, sannan ta ce, gaskiya yayana da wahala wani abu ya tsorata Guggu. Ita Guggu tana da kwaɗayi ne, ita kuma anti bata iya miƙawa ba. Ina nufin tana da rowa, kaga babu maganar shiri. Al'amin ya tsira wa Ruma idanu, yarinya ƙarama da zance cikin hikima, hakika maganar ta gaskiya ce. Hannu ta ɗago ta ce, yaya, ɗora ni bisa farin dokin nan. Girgiza kansa yayi yana jin wani irin nishaɗi. A'a Gimbiya, kamata yayi ki fara koyon hawa da kanki, saboda yanzu kin girma. Bata lokacin sa yayi wajen nuna mata yadda za ta hau dokin yana ta biye wa shirmanta. Bintu ta ƙaraso wurin tana ɗauke da wani kwano mai kyau, a ciki ta zuba tufa domin ta kawo wa mijinta. Tana isowa ta tsinko ɗaya ta miƙa masa. Ya buɗe bakin ta sanya masa, ya gutsura rabi ya miƙa wa Ruma da ke kan doki. Ta buɗe baki ya saka mata, ta karɓa tare da lumshe idanu. Buɗe bakin sa yayi, Anti Bintu, ƙara min. Bintu ta sake tsinkar ɗaya ta nufi bakin Ruma, ita kuma ta lumshe ido ta buɗe bakin, amma sai Bintu ta kauce ta saka wa mijinta a baki. Jin shiru ya sa ta buɗe idanu sai gani ta yi ta saka wa Al'amin a baki. Bata fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Anti, kin fi son mijinki a kaina ko? To ni na fasa kwana a gidanku. Ya sauke ni in koma gun ummana. Murmushi Bintu ta yi, kin san miji ya wuce komai. Alamin ya ciro wanda ta sanya masa a baki, dama bai tauna ba, ya tura wa Ruma yana murmushi ya ce, ƙanwa ta wuce komai. Idan na ce komai ina nufin har da tarin dukiya.
Farin ciki ya kama Ruma Sa'u, Bintu ta ɗan kashe masa ido ta ce, "Ban ji a cikin bayanin ka ce kanwa ta fi mata ba." Ruma Sa'u ta kafe shi da ido tana son jin amsar da zai bada. Hakan yasa dabara ta faɗo masa, ya ce ta rufe idanunta zai cire mata abu. Tana rufewa ya yi wa Bintu alamun mata da miji ba wasa ba, kada ta sake kwatantawa. Bintu da farin ciki ya kusa kashe ta, ta dinga dariya irin wanda bai taba ganin ta yi ba. Ya dubi yadda Ruma ke kallonta ya ce ta kawo kunnenta ya gaya mata wani abu. Ya raɗa mata, "Na fi son kanwata a kan kaina domin ita kaɗai gare ni." Gaba ɗaya ya kafe su da idanu yana kallon yadda ya sa kowace farin ciki kamar waɗanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. A zuciyarsa ya ce, "Idan kika haihu haka zan ɓata lokacina wajen sanya 'ya'yanki farin ciki kamar yadda abbanmu ba shi da lokacin kowa sai lokacinmu." Dubansu yayi ya ce, "Lokacin motsa jiki yayi, ku koma ciki." San Bintu ta yi mamakin yadda Al'amin ko magana bai yi wa Goggo Rabi ba, domin ta san halinsa, sai dai rashin maganar da bai yi mata ba. Ita ya jazawa saboda Goggo ta fita tana kuka wai Bintu ta sanya Al'amin ya wulaƙanta ta. Yana tsaye har suka shige, kai tsaye wurin training ɗinsa ya nufa. Kamar kullum wurin a tsaftace kamar yana nan, masu aiki kowanne ya fara aikinsa na miƙa masa takalmi da kayan motsa jiki. Ɗaya kuma ya rataya masa tawul a wuya, sannan ɗaya ya buɗe robar ruwa ya miƙa masa. Ƙa'idarsa ce kafin ya fara training sai ya sha ruwa gora ɗaya. Yau ya jima yana motsa jikin saboda ya jima bai yi ba. Ruma Sa'u ta ƙaraso wurin hannunta ɗauke da sassanyar madarar Hollandia. Ajiyewa ya yi a gefe, ta karɓi ɗan tawul ɗin da yake goge kansa ta dinga goge masa. Ajiyar zuciya yana dubanta a lokacin ta ajiye tawul ɗin ta tsiyaya masa madarar a kofi, ta sa cokali ta miƙa masa. Karɓa ya ɗebo a cokali ya bata a baki, sannan ya kafa kansa ya shanye tas. Wani irin sanyi ya ratsa shi, ya ɗan lumshe idanu, har yanzu barci yake ji. Ruma ta ce, "Yaya, na sa a gasa mana naman rago, mu je ka ci." Duban ta yayi, "Gimbiya, baki ga ina son in rage nauyi ba? Ke kuma duk ƙoƙarinki idan na zo in zama ƙato ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Yaya na kamanta a gida kullum idan muka zauna sai Umar ta samar mana abin da zamu motsa jiki. Shi yasa ni ma na koya, kuma ni komai idan na samu naka ne. Ka ji yayana?" Gyaɗa kansa ya yi, ya kamo hannunta suka kama hanyar ciki. Tana ba shi labarin cikin nutsuwarta. Ba irin su Hajiya Jidda ba, haka duk inda suka gitta masu kula da gidan suke faman ba su girma da zubewa suna kwasar gaisuwa. Har suka isa katon falon, suna shiga Bintu ta rungume shi, ta ba shi sumba a goshi. Sannan ta runguma Ruma ta ba ta sumba a goshi, don ta san halinta yanzu za ta ce ita me yasa ba a yi mata ba. A gurguje ya yi wanka don yana son ya je ga sarki. Daga can zai wuce gun abbansa ya gaya masa yadda suka yi da sarkin, saboda gobe yake son ya koma. Shigar shadda ya yi mai launin sararin samaniya, ya fesa turarukansa. Kayan sun yi matuƙar dacewa da mai su. A falo ya samu Ruma ya shafi kanta. Sannan ya ce, "Gimbiya ta, bari in je in dawo mu sha hira." Naman ragon ta ɗauko, yanka ɗaya ta sa masa a baki. Ya ji daɗin naman sosai, sai dai ba zai iya zama ya ci ba. Komawa gun Bintu yayi ya ce, "Uwar biyu, zan je gun mai martaba, kina da saƙo?" Ita ma naman ta sa masa a baki, sannan ta ɗora masa da lemun kwakwa. "Ba ni da saƙo, my prince, sai dai ta gaisuwa, ina gaida Hajiya Fulani da kowa." Miƙewa ya fice yana faɗin, "Sai na dawo." Yana shiga ɓangaren mai martaba ya ci karo da ƙanin mahaifinsa Alhaji Sale, wanda suka fi kiransa da Alhaji Sabo. Shi ma ya fito daga gun mai martaba. Kallon kallo suke yi a tsakaninsu, sannan kowa ya niyyar wucewa. Alhaji Sabo ya kafe shi da idanu yana mamakin yau cin ganyen har ta kai Al'amin ya kasa gaida shi. Alamin da ya wuce shi yayi abinsa, har zai karasa fita ya tsargu yana son sanin me za a tattauna, don haka ya dawo. Sarki yana ganin Al'amin, yanayin fuskarsa ta nuna ya ji daɗin ganinsa, don haka ya yi magana cikin nutsuwa da sarauta. "Maraba da mai sunan sarki kuma magajin wannan masarauta." Alamin ya ƙaraso ya zube yana kwasar gaisuwa. "Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara tsawon rai. Saƙo ya iske ni, ina matuƙar godiya. Allah ya ƙara arziki masu tsafta." Sarki ya gyaɗa kansa cike da ƙaunar jikansa ya ce, "Allah ya maka albarka, duk abin da ne maka, ka ɗauka dama naka ne, ba na son godiyar nan." Alamin ya jijjiga kai alamun ya gamsu. Dawowar Alhaji Sabo bai sa sarki ya dube shi ba, har sai da suka dire gaba ɗaya suka dawo da kallo kansa. Alhaji Sabo ya hau sunkuyar da kai, daga bisani ya dubi Al'amin yayi yaƙe ce, "Mai sunan sarki, dama kai ne naga ka wuce baka gaida ni ba?" Sarki ya dubi Al'amin da mamaki a fuskarsa. Hakan ya sa hankalin Al'amin ya tashi, don haka ya waske ya ce, "Ni ne baba, na gaishe ka sai naga kamar Kana waya. Lalle Al'amin ya fi shi iskanci, don haka ya kafe shi da ido yana ƙara mamakin yadda yaron yake son raina masa wayo. Amma gana a gaban sarki ne, sai kawai ya share, bai sake cewa uffan ba. Magana Al'amin ya sake yi wa sarki akan sarautar da ake son baiwa Abba. Sosai ya dinga tausan sarki har ya amince ya janye maganarsa. Wannan abu da ya faru ya sake sanyaya wa Alhaji Sabon rai, domin yana ganin da a baiwa Abba sarautar nan gara a nemo bare a bashi. Yanzu hankalinsa ya ƙara kwanciya tun da har ya fahimci Abban baya son sarautar. Wata zuciya ta ce masa, anya ba kujerar sarkin yake nema ba? A take wani irin gumi ya karyo masa, ya hau haɗa zufa har Al'amin ya yi sallama da sarki ya fice bai sani ba. Yana can yana ƙullawa kansa abubuwan tsiya. Kai tsaye ɗakin Hajiya Fulani ya shiga. Tana kishingiɗe, gabanta kilishi ne da take ci a hankali. Gutsira yayi ya ci tare da limshe ido saboda daɗinsa, sannan ya nemi wuri ya zauna yana cewa, "Wai Hajiya, ba an hana ki cin kilishi ba?" Harara ta aika masa, "Wa ya hana ni cin kilishi kuma da yaushe?" Kasa ba ta amsa yayi da ya ga tana ƙoƙarin ɗauko tulun magani. Ɗaure fuska yayi kamar bai taɓa dariya ba. "Ki bar wahalar da kanki, domin babu abin da zan sha yau." "Ai kuwa ya zama dole ka sha, ko kana so ko baka so." Ta ba shi amsa a gaggauce. Dole ya karɓa. Bayan ya sha ne sannan ya gaida ta. "Hajiya, muna ta hira baki tambaye ni ɗalibata mai aljanu ba." Murmushi ta yi irin nasu na sarauta ta ce, "Kaga ban taɓa ganin ta ba, amma sai mafarkinta nake yi. Wai na bar kyanwa da yunwa da kishin ruwa, ita ta dinga taimaka mata kuma ta bata kulawar da ta rayu." Da mamaki yake duban ta yace, "Shikenan, dama yanzu nake son sanar miki da ba aljanu bane suka shige ta, mai ya ce. Sai gashi ta fara bayyana a cikin mafarkinki." Girgiza kai Hajiya ta yi ta ce, "Idan mai ya ce, bata isa ta matso kusa da kai ba, jika." Shiru ya ɗanyi kamar mai nazari, sannan ya ɗago ya duba Hajiya ya ce, "Hajiya, na rasa yadda zan siffanta miki ita ne. Idan yau ta zo da wannan hali, gobe da sabo za ta fito. Ina son wata rana su haɗu da Gwaggwarabi. Wallahi ina jin daga ranar Gwaggwarabi sai ta dawo cikin hayyacinta." Hajiya Fulani ta yi murmushi kawai tare da kawar da maganar ta hanyar tambayar Alhaji Sabo. Ta ƙara da cewa, "Kwana biyu ban sa sha idona ba, baya zuwa gaishe ni. Ko ya yi tafiya ne?" Idanu ya zura mata har ta ajiye maganarta, sannan ya bata amsa. "Hajiya, abin da mamaki, domin kuwa yanzu na wuce shi a gun mai martaba. Haka kullum yana cikin gidan nan tare da sarki. Kin dai gani, tunda ba ke kika haife shi ba. Yaushe zai zo ya gaishe ki? Gaba ɗaya ya tsane na Hajiya, kamar na ce masa zan ƙwace mulkin gidansu. Da zai kwantar da hankalinsa ya janye abin da yake cikin zuciyarsa a kaina, domin kuwa halina guda ne da abbana. Ba na ƙaunar mulki ko na mutum biyu ne. Na san sai Allah ya tambaye ni yadda na aiwatar. Shi yasa ba ni da ra'ayin mata biyu a tsarina. ‘Yar Bintuna ta ishe ni rayuwar duniya." Hajiya ta shiru sannan ta ce, "Allah shi kyauta. Kwata-kwata Sabo baya girma. Ni ma bana son kai mulki irin na sarauta, jika, amma kuma duk abin da Allah ya rubuto ba mu isa mu yi jayayya da shi ba." Miƙewa ya danji yake ya gundura da hirar. "Allah shi kyauta, ni na wuce Hajiya. Insha Allahu Allah bai rubuto ni Al'amin a matsayin wanda zai mulkin masarautar mu ba. Idan zan tafi zan zo ki zuba min kilishi in tafi da shi. A ƙara jaddada godiyata ga mai martaba, ya bani sabuwar mota bayan sace tawa." Gyaɗa kai ta dinga yi alamun ta gamsu. Babban amini Umma na gaba ɗaya ya mance bai yi sallama ba, ya faɗa falon. Umma ya gani ta riƙe takalmi tana nuna masa, "Ka koma kai sallama ko kuma ranka ya ɓaci." Riƙe kansa ya yi tare da juyawa, sallamar ya yi, bai jira amsar kowa ba ya faɗa falon. A tsakiyarsu ya zauna ya ce, "Give me five." Abban ya miƙa masa hannu suka tafa. Ya mayar da kansa kafaɗan ummansa ya ce, "Me za ka bani a matsayin tukwici?" "Sarki ya janye sarautar da zai baka." Tuni ɗakin suka ruɗe da murna, har abin ya baiwa Al'amin mamaki na yadda ya ga ummansa ta fi kowa murna. Yana tsakiyarsu suna kwasar hira kamar ba shi bane mutumin nan da ya tsani a tsare shi da surutu. Umma ta miƙe ta haɗo kayan wankin kafafu ta ajiye a gaban Al'amin. Yana tsoma kafar Abba, shi ma ya tsoma nasa. Za ta kama kafar Al'amin, Abba ya dube ta ya ce, "Da aljannarki kike wasa?" Ta tuntsire da dariya kawai ta saki kafafun Al'amin ta kama nasa. Al'amin ya dube su ya taɓe baki. "To, tunda dai son kai ake min, bari in tafi." Da sauri Abba da Umma suka riƙe shi. "A zauna abinka mai aboki. Na haƙura a fara yi maka." Alamin ya koma ya zauna yana karanta jaridar da ya gani a kusa da Abban. Abin da bai sani ba, Umma taɓa ƙafafunsa kawai take yi, amma Abban take wanke mawa.
Bayan ta kammala na Abban kafin ta koma yi wa Al'amin, ganin an ɗauki lokaci, ya kai duba ga Umman, sai kuma ya dubi kafafun Abbansa. Abin ya bashi dariya, don haka ya murmushi. "Oh, Umma da Abba, ku kuka haife ni, dole ku fi ni wayo. Babu komai, ni na san yadda zan yi." Abba dai da Umma sai dariya suke kwasa har ta kammala gyaran kafafun ta kwashe kayan. Shigowar Goggo ya sa Al'amin ɗauke kansa, sai da Abba ya masa tas sannan ya sassauta ɗaure fuskar. Rigimar matar tana matuƙar damunsa. Miƙewa yana duban abbansa. "Amini, mu je ka raka ni gun mota. Zan wuce gida. Na san Ruma tana can ta kafe ta tsare tana jiran dawowa na." Abba yana miƙewa, Umma ita ma ta miƙe, "Mu je ni ma in raka ka." A tsakiya suka sa shi, kowanne yana riƙe da hannunsa kamar an ce za a sace musu shi. Gwaggwara ta dinga taɓe baki, ranta ɓace, tana ganin shagwab Al'amin ɗin da aka yi ne ya jawo yake raina ta. Al'amin ya dubi iyayensa da suka karkace zuwa hanyar sasan Alhaji Sabo, ya ce, "Abba na, ya naga kana karkacewa kana bin hanyar sasan Baba Sabo?" Alamin ya tambayar tare da haɗa rai. Umma suka ja suka tsaya. Ta sa hannunta ta riƙo fuskarsa. "Allah yana son mai sada zumunci, mai sunan sarki." Abba ya taɓe baki. "Ke kika damu da bashi amsa. Wani yaro yana son bayan babu ranmu Baba Sabo ya dinga zane shi." Abba yana sauke maganarsa ya matse hannunsa da ƙarfi, hakan ya sa Al'amin rintse idanu saboda azaba. Murmushi yana mamakin yadda iyayensa suke son mayar da shi yaro ƙarami. Umma ta ce, "Kuma haka ne, ita kanta maminsu ba za ta bashi tuwo ba." Al'amin ya dube su ya ce, "Wayyo Hajiya Umma, canza zancenki, domin Bintu duk za ta bani irin tuwon da kike zance." Daidai nan suka ƙaraso bakin ƙofa, sai suka yi sallama aka ba su izini. Kafin su shiga sai kuma aka hau kallon mamaki, musamman Abba yana mamakin lokacin da Abdul ya dawo ƙasar amma bai sani ba. Alamin ya girgiza kai yana tuna yadda su Abba suke matsa masa duk zuwa sai ya je ya gaida Alhaji Sabo, amma abun mamaki ga Abdul nan ya dawo bai iya zuwa ya gaida nasa iyayen ba. Abba ya cije ya ce, "Abdul, saukan yaushe?" Cikin rawar baki mami ta ce, "Yau ɗin nan ya iso." Abdul ya ɗan shaƙi ƙamshi, wai shi a dole ga jinin sarauta, ya ce, "Abba, yau kwana na 3 da sauka. Mun same ku lafiya?" Umma da Abba suka dubi juna sannan suka yi masa sannu da zuwa. Jikinsa a matuƙar gajiye. Juyawa Alamin yayi da niyyar ficewa, amma sai Abba ya take kafafunsa. Ya ɗago idanunsa har sun sauya kala, sai kuma ya ga yadda Abban ke girgiza masa kai. Sannan a hankali fushin ya sauka. Abdul ya ɗan dube shi a wulaƙance. "Alamin, na ji an ce sarki ya siya maka mota, haka ne?" Wani abu ya taso ya tokare wa Al'amin wuya, bai san lokacin da ya ja tsaki ba. "Kai wani irin sakarai ne mara tarbiyya, irin rashin hankalin da ka koyo kenan? Idan za ka yi rashin hankalinka ya tsaya daidai kan wanda suka sanya ka. Idan ka ce za ka yi wuce iyakanka, ƙarshe nadama ce." Abdul ya miƙe ya ce, "Daga tambaya? Menene aiba a cikin tambayata? Kana ji yanzu ba da bane da za ka dinga nuna min isa kana taka ni in ƙyale ka. Yadda kake tunƙaho kai jinin sarauta ne, haka ni ma nake da cikakken ikon nan, don haka babu wanda ya isa ya taka ni." Jikin Abba har rawa yake yi, tun da yake bai taɓa ganin rashin kunya ƙararra irin na Abdul ba. A cikin halayyar Abba baya taɓa yarda yaro ya raina na gaba da shi a gaban idanunsa. Hannu ya ɗaga ya sharara masa mari yana huci ya ce, "Ashe kai mutumin banza ne? Yayanka kake gaya wa magana a gabana? Yaushe tarbiyyar da muka daɗe muna baka ta watse haka? Kana da hankali kuwa? Ka manta babban mutum yayanka ne? Ka girma ko? To ba zan ɗauki wannan shashancin a cikin gidan nan ba. Mun taso cikin ƙaunar juna, kai baka isa ka fara kawo mana matsala a cikin zuri'a ba." Abdul ya kawar da kansa yana jin Abba ya yi masa ba daidai ba. Ya ce, "Amma Abba, kana sane da irin cin kashin da yake mana? Shi kansa sarki ai ya san bai yi daidai ba. Ba Al'amin ba, hatta mahaifiyarsa mai biye masa sai ta girgiza da kalaman Abdul. Al'amin ya ƙaraso gabansa, jikinsa har yana wani irin kyarma. Idanun nan sun koma jazir, wanda ya sa gaban Abdul faɗuwa domin sai dai ya baiwa wani labarin Al'amin. "Abdul, rashin kunyar ka ya tsaya iya kaina, kada ka kuskura ka tsallaka hurumin da ba naka ba. Yin hakan zai jawo maka tarin matsaloli. Sarki ya fi ƙarfin tsaurin idonka," ya ambace shi. "Idan ka sake furta ko da kalma ɗaya mara kyau kan sarki, sai na mayar da matsayinka daidai da bayin da ke cikin masarauta, don sai mai kwana aikin wahala ya fi ka gata a cikin masarautar da kake gadara da ita. Ka natsu, ka ajiye hauka, ka dawo hayyacinka."
Ba a kanka aka fara Turai ba, kada ka jawo wasu iyayen su tur da tura 'ya'yansu ƙasashen da ba nasu ba. Wannan halin da ka aro gara ka watsar, domin babu inda zai kai ka sai zauren da na sani. Mami ta dinga kyafta masa idanu alamun ya ba su haƙuri, amma fir Abdul yaƙi. Sai dai kuma gargaɗin da Al'amin ya masa ya yi matuƙar tasiri a zuciyarsa, don ya san Al'amin zai aikata abin da ya fi haka. Cikin fushi Al'amin ya fice, yana jin ya tsani duk wani abin da zai sa a ce Abdul ɗan uwansa ne. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar motarsa ya ji muryar Abba yana tsayar da shi. To masu sauraron mu, don jin ya wannan masarauta za ta kasance, ko in ce waye zai ci gaba da sarautar, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.